Tambaya ce ta wata mata, ta yi mafarki tana shara a ɗakinta. Da take shara a ɗakinta sai ta ga wani tudun ƙasa. Ta ce da ta ga wani tudun ƙasa, wannan tudun ƙasar da ta gani, ta ga wannan tudun ƙasar, sai ta tone wannan tudun ƙasar. Ta tone wannan tudun ƙasar sai ta ga kura ce a cikin tudun ƙasar. Sai ta kashe kurar. Sai shi wani mutum a cikin mafarkin sai ke ce mata, kin ga wani yaron ki ya kashe kura? Sai ta ce a ba yaronta ne ya kashe kurar ba, ita ce da kanta ta kashe kurar. Shi wannan mafarkin kura ai wani maƙiyi ne. Ana nuna mata cewa akwai wani maƙiyinta ko wata maƙiyarta da ta ɓuya a jikinta, tana nuna ita masoyiya ce, ba ta gane ta ba. To asirin wannan maƙiyarta ta zai tonu saboda wani abu da zai faru, kuma insha Allahu za su yi baran-baran, za su rabu da ita, wanda ƙarshe wannan a maƙiyarta ta za ta samu nasara a kanta, za ta fita daga lamarin da insha Allah. Ma'ana ba maƙiyar ce za ta samu nasara a kanta ba, ita ce za ta samu nasara a kan maƙiyar saboda ita ce ta kashe kura. Wannan shine, wallahu a'lam.